وما دون أدنى نسب ولا تمناة أتعالي سبية يوم أخبروني بموت من هو النصف بل في كل أربعة ربع. سبية قالوا لي تأجنى روحه إلى الملأ الأعلى وليس له نزع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أبى الله إلا أن تكون جادة على أيها الخواص لا بالك النجوم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أبى الله إلا أن يذل بك الذي لا ما استغنى وأجابه الجمع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يحرك بناني كفا وقال لي أصاب أخاك السم لا يوجد المنع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولم تر عيني من أصيب بمثله وفي الطب لي 20 من بعدها 7.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
هذه الأبيات نظمها المؤلف. Idan an zo da littafi za mu fara da baitukan Riyadul Janna kafin mu shiga cikin karatu. Wanda suka zo da su sai a duba, ko ba a zo da su. Rumta kar'an min hiyadi sunna anta zabi ma min aw kana qasduka ala janna azabi tanala aqwa junna وهلم وارتع في رياض الجنة طعام هذا الروض ما أشهاه جناه ما أهلاه وهل لأبد ربه هناه. إن ذا عقباه أذكركم يا نعم هذا من إذا مررتم بالعباد تجمعوا جنات فهوضوا وارته قالوا وما هي؟ قال طه الأسماء لذكر الله حقا تنفع. قالوا وما هو؟ قال ذكر سن. هذا هو التهليل والتحميد لا تعقيل. هذا هو التكبير والتوحيد حقيل صوته الرئديد وذل يملأ بالعبادة دن. بشراكم زكارة في الكافي لا يبدريها غير آل الرجف. الأخبار دون الخلف لمن يريد الأمن كانت حزب. بشراكم لما أجبتم ربا لقابهم قياما قائدين وجنبا. ربي وارجو أون أذكاركم عشى الرسول عليها ندب الرسول إليه آياتكم وقف الرسول لديها هي الإله عليها وبها نذنج من جميع الفتن دموا عليها دون ما تردادي دون ما تعداد دويها أعلى من الإنشاد بالغناء الهادي. فعليكم برياض آل الجنة بها ومنها ترزقون الخيرات توسمون الضير وعلى هواها تقطعون طيرا دار باقة دائرة وبدنيا المينة وأبهت من بلا إله إلا الله رسوله الأول بلا إله إلا الله بلا إله إلا الله رسوله الأول. نادوا يا إله يا هو يا هو يا الله يا الله بهاي هو الإنس شر الجن. ثم الصلاة دائما على النبي فيه القرشي العرب من أما بالخير الوالي والأجنبي، وبالكساء جلل أبناء علي وأمهم فاطمة مأوى حسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله الكرام. مقدمة كناش رياض الجنة المتوسط. مقدمة ta kundin dausayan aljanna matsakaicin kundi, kamar da na faɗa, kundin zai zama kashi uku. Akwai alkunnashu sagir, wanda shi muka fara buga ɗan ƙaramin nan. To kuma da Allah ya sa aka ƙara samun ci gaba da amsawar mutane ga wannan kira na ma'aikin Allah farta'u, don haka na daɗa samun ƙwarin gwiwar faɗaɗa naƙalci zikirai, na daɗa ƙara littafin ya tashi daga alkunnashu sagir ya koma alkunnashu mutawassit. To duk da cewa dai mutawassit ɗin na farkon ne wancan, amma wannan an masa tsare-tsare na zikiran da za mu gan su nan gaba insha Allah. To amma har yanzu dai a mutawassit ɗin yake, domin ina san na Allah subhanahu wata'ala ya fasaha a numfashi, ya ara mana numfashi da rayuwa nan gaba. To ina da niyyar tattaro zikirin a faɗaɗa sosai a kawwana alkunnashul kabir, wanda zai haɗa nau'o'in zikiran ma'aikin Allah. Ba za mu ce gaba ɗaya ba, ya haɗe manzon Allah ba zai yi gaba ɗaya ba, sai dai a haɗa abu mai yawa. Malam Abdulkadir, amma daga nan a sau suke kakku lalata musu sau. Saboda haka a wannan mutawassit ne, wancan ma mutawassit ne, wannan ma haka. To yanzu za mu fara da karanta muqaddimar ta ɗaya. Alhamdulillahi alqa'il, godiya ta tabbata ga Allah sarkin da yake cewa wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wa zakirin Allah kasiran, masu ambatan Allah ambato mai yawa, wa zakirati, da mata masu ambatan Allah ambato mai yawa, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya ce na musu alƙawarin maghfira, shine gafarar zunubai da yafi laifukansu, wa ajran azima, da ba su lada mai girma. Ana cewa aljanna, amma arifai suna cewa ajran azima ganin Allah. Babu wata nema da ta kai ya ganin, shine ajran azima. Lillazina amanu lahu husni wa ziyada, Allah ka samu ciki. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah mai cewa fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Fadkuruni, ku yawaita ambatuna, azkurkum, zan ambace ku, washkuru li, ku gode min, wala takfurun, kakku min butulci. Malamai sun haɗu akan cewa ba wata ibada da Allah ya ce da bawa kai min naima sai zikiri. Duk ibada sai dai faɗi falala, wanda ya ta ga falalayinta, amma zikiri ya ce zan ambace ka. Na ya faɗi falala a gurare da yawa, amma dai ba inda ya faɗi wata ibada ya ce kai masa ya yi maka sai zikiri. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. To yanzu nan duk wanda yake nan Allah ya ambace shi. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah mai cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman. Ga mu a tsayan, wato sunna ce muke rayawa, da shi aka fara tsayuwar. Wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Yace lallai a cikin halittar sammai da ƙasai da saɓawar dare da rana Akwai ayoyi ga ma'abuta hankula. Suwaye ma'abuta hankula a gun Allah? Yana fasar li ulil albab suwaye, sai ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye kamar da muke yanzu a tsaye. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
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 Walhamdulillah wala ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Walhamdulillah wala ilaha illallah. Allazina yadhkuruna qiyaman, masu ambatar Allah a tsaye kamar da muka yi. Wannan suna daga cikin ulul albab inji Allah. Hankali ne, wayo ne, dabara ce, girma ne, makami ne, amma ma ya zakaru illa ulul albab. Ba mai ganewa sai mai hankali. Wasu kan inda suka yi daban. Allazina yadhkuruna qiyaman, su ambaci Allah tsaye, wa qu'udan, su kuma zauna su ambace shi a zaune kullum muna. Kuma mafi girman zikiri abin da annabi ya ambaci Allah da shi. Ma atikum rasulu wa ma nahayakum anhu fantahu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal wa dhakara Allah wa dhakara Allah wa dhakara Allah. Ya Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wa dhakara Allah. Ya rayuwa haka za a ji lahira a tantance. A waɗanda ake gani a duniya manya, a lahira in dai ba su yi wannan ba, ba komai suke ba. Allah shi ne alfaza yake cewa wa nahnu mulukul hubbi lasna bi suqati. Allah mun gode maka da kai mana wannan zaɓi. Wa yatafakkaruna, suke tunani, fi khalqis samawati, a cikin halittar sammai, wal ardi, da kasai. Na faɗa mana da inda Allah ce lardi kasai, fa ku damu da fassarar waɗannan jan bid'ar na zamani, wanda garin iya yin su kushe wa duk abin da suka tarar malamai a kai, suka fassara ardu da sunan mufradi. Shi ko Allah ya fassara ma'anar ardu al-Qur'ani. Duk inda ya ce ardu, kasai bakwai ke nufi duka. Dan da ya ta'abirin da ardu din yi, ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al ce wa min al-arabi ba, kuma mislahum ya jam'i. Duk inda ya ce ardu ya bayanin bakwai ce al-Qur'ani. Da ka jahilci ne da ƙoƙarin kushewa malamai da nuna ba wanda ya iya sai su, da yadda al'adar nan ta su take da Allah tsare mu. Wa min al-ardi ma'ana kasai, duk inda aka ji lardu kasai yadda malaman mu suke fassara. Da aka fi khalqi samawati wal ardi, suna masu cewa rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Kun ga yana cikin zikirin mu ai. To gashi a cikin fassarar ulul albabi Allah ya sa masu yin wannan zikirin na daga ciki. Masu yin wannan zikirin na daga cikin ulul albab. Wannan yasa na sa mana shi a cikin riyadul janna domin fatan mu zama cikin su, Allah ka nufa. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah sarkin da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulikum amwalukum, kad dukiyoyinku su sa ku ku gafala, wala amwalukum wala auladukum, ko ƴaƴayenku su sa ku gafala, an zikirillah, gaburan ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda ƴaƴansa ko dukiyarsa suka sa ya mance zikirin Allah, ya shagala da gina duniyarsa, ya mance lahirarsa, ya shagala da tara ƴaƴansa dukiya, ya mance da tara zikiri, Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne gayyar hasararru. Komai yawan abin da ka tara, duk isar da kai, duk ma Kasaitar da kai ba kai tara zikiri ba, in ji Allah sunanka hasararre. In faji Allah, in ji Allah subhanahu. Ula'ika humul khasirun, waɗanda suka gafala gaburan zikiri, suka shagala da amwalu da auladu an zikirillah. Allah ya ce ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Allazina amanu wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah. A zauna ai zaman naka lokacin yayi, in an zauna ba laifi. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah mai cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yana faɗar sifar mu'minai, daga cikin sifar sai ya ce su ne waɗannan da amanu wa tatma'innu qulubuhum, suka yi imani tare da nutsuwar zukatansu bi zikrillahi, da yawan zikirin Allah. Ashe imani ba zikirin Allah babu ɗuma'nina, babu nutsuwa a cikin sa kenan. Zukata suna samun nutsuwa da me? Da zikirin Allah. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce ala, ai ku fadaka, kalimatu tanbihin, ku farka, ku watsake, bi zikrillah, ku san cewa da ambatan Allah ne tatma'innul qulub, zukata suke na samun nutsuwa. Ina inda ke neman nutsuwa ya rasa, ina wanda baka cikin duniya suka yi mai yawa, ina wanda musibu suka baibaye, ina wanda magauta suka tasan masa, ina wanda duniya take hari kansa. Ga mafita in ji Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Da wannan zukata take nutsuwa, in ji Allah. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah mai cewa wa man yashu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda duk ya bijire wa zikirin Allah, to an ji Allah ya ce ba zan bar shi haka ba, sai na musanya masa da wani abu a madadin wannan. To min ya kika ɗaukaka, to Allah ya ce zan kaskanta shi. Inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To wannan ahsani taqwim sharadin wanzuwarsa wanzuwa akan ambatan Allah. Bi zikrillahi tatma'innul qulub, uzkurullaha zikran kaseera, ala zikrullahi qiyama izuwa ƙarshe. Amma idan ya ƙi, nuqayyid lahu shaytanan, sai mu haɗa kafarsa da ta shaytan mu daure, fa huwa lahu qarin, ya zama abokinsa, inda duk zai je shaytan ne abokin rakiyarsa, tare za su tafi da iblis. Sai sun maradadnahu kenan ta same shi, sun maradadnahu asfala safilin. Duk wannan Allah yana gaya mana sharaɗin tsira da sharaɗin rabautar duniya da ta lahira, kama zikirin Allah sirran wa jahran, zahiran wa baɗinan, hissan wa ma'anan. Kuma ina maimaita mana, duk wani zikiri ba yake da na manzon Allah, duk wani zikiri ba ma masa sauran zikirai, amma muna gaya wa duniya cewa zikiran da annabi yayi abun Allah sun fi na kowa. Da haka rashin yin zikiran manzon Allah kuskure ne babba da ya wajaba a gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah mai cewa innal muttaqina yukhadi'una innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ga sifar munafiqai alqur'ani, wanda ya ji ɗaya daga cikin ta ta sifantu da shi to ya tashi tsaye, yana da shashin sifar nifaqa, wanda suka haɗu cikin sa gaba ɗaya musiba ta same shi, ya cika munafiki tammi. Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudara, suna mu'amala da Allah ta yaudara, amma ba yaudara Allah, sai dai mu'amalar yaudara. Domin shi wanda zaka yaudara shine wanda zaka yi masa abu bai san kayi ba. To shi ko kan kai ya san zaka yi, ya san me zaka yi. Ka kun ga kin da Allah masu naɗa naɗa ku ta waje ku ko ba ku ji me wato kenan ba za ta yi a yaudara Allah ba. Yukhaduna yu'amilunahu mu'amalatal mukhadi'i, suna mu'amala da Allah irin mu'amalan mai yaudara. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, shi ma yana mu'amala da su irin ta mai yaudara. Allah baya yaudara, domin duk cika sifar cika Ita ce sifar Allah. Duk sifar da take ta tawaya korarriya ce ga Allah. Kenan nan ba ana nufin sifanta Allah da yaudara ba ne a wannan aya. A'a, mu'amala irin ta mayaudari. Ai can kun ga waccan yaudara ba haƙiƙiya bace, dan shi ba yaudararsa, amma ya kira ta ne yaudara saboda a gun mai yin shi a ganin sa yaudara yake. Sai Allah ya ce to shi ma zan mu'amala da shi irin wacce ta yaudara. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu. Daga sifar su idan suka tashi yin sallah ba sa yin ta sai a cikin kasala. Haka ba sa yin sallah a lunguna, ba sa yi a ɗakuna, sai sun fito kan titi. Domin ne yura'una nasa Siriya, a jone, a liƙe, a manne, a makale, ai ta ƙaƙale. Amma maza Allah ya ce yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum, iyakarsa ina makogwaro. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-samu min ar-ramiyya. Fita suke daga addini, wani ƙaƙalan kai yaudare ka, wani tajwidi, wani daɗin murya, wani makharijul huruf. Wallahi in ba annabi ba Allah, in ba Allah ba sha'ani. Wanda annabi ya ga wannan magana sahabi ne, sunansa Abdullah Zulkhuwaisira, hakika sunansa Abdullahi har kusu dan Zuhair Tamimi. Amma annabi ya ce ku rabu da shi, shugaban tawaga ƴan wuta ne. Me ya jawo fitsara da yau manzon Allah? Me ya ce masa? Cewa kai adalci, ka ji tsoron Allah akan rabon ganima. To ku duba masu iya duban mahaifansa ce musu kafirai, ya za ka haɗa su da wancan? In wanda ya ce kai adalci, kalmar kai adalcin nan alƙur'ani tana nan, inna la yamuru bil adli, ya ce dil ta zama dalilin rushe aikinsa saboda mu na farfada. Ka ce musulun ne ya ruwaito, to ko a qur'ani ka gani ka faɗa, in ji Allah dan wuta ne kai. In dai ya zama na akwai taɓa mutuncin ma'aikin Allah. Balanta da tatsuniyar banza, tatsuniyar wofi, ƙarya, cewa ma'aikin mahaifan ma'aikin Allah ƴan wuta ne. In yi mahaifan ma'aiki suka zama ƴan wuta, ba yadda wata bajinta kowa ya sa a aljanna, musamman ba a san laifinsu ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta. To ni ina faɗa ina maimaita, wallahi alazim, shigar su aljanna ɗaukaka ce ga aljanna ba gare su ba. Ita ce za ta yi daraja sun shiga ciki. Sai da Abdullahi bai da wata daraja, wata alfarma dan ya shiga aljanna. Nana Amina ba wata alfarma a gare ta dan ta shiga aljanna. Ya wanda aka ba annabi wata 9 a cikin ta, wata ni'ima a duniya akwai da lahira wadda ta kai wannan? Akwai wata kyauta da Allah zai mata ta kai manzon Allah? Wani bene ko wani shigifa ko wani ɗaki ko wata gona ko wani lambu ko sai an itatuwa ko wasu naman tsuntsaye ko wani abin zaƙi ko wani abin maiƙo ko wani taɓaka lashe ya kai reɗin farcen manzon Allah. Allah ya ɗau annabi ya bata kan saboda wawa ne, banza ne, sha sha sha. Kace ganin wannan bata aljanna ma wani abu ne na alfahari. Aljanna ce za ta alfahari da Nana Amina in ta shiga ciki. Kuma wallahi da Nana Amina za ta shiga wuta, gidan ɗaukaka ya koma wuta. Da haka Allah ya gama zance, sifa su ce da haka suka fara a gabansa, ga su gashi yana tsaune, ya tashi nuna shi da yatsa, ya ce masa ba ka da adalci. Saboda me? A gunsu mutum ne kamar su, a gunsu mutum ne kai bai ma kai ya su ba. Domin ta da laula ursila rasulun min rajulun min al-ifataini min al-qaryataini laula ursila ilaina rajulun min al-qaryataini azim. Yasa ba aiko mana mutum ba babba irin mu, kuma gunsu fa bai ma kai su ba. Wasu ce mai kiyaye muna ciwon dabbobin nan ne fa muna biyan sa. Wasu ce marayan nan ne fa da uban ya mutu yana ciki, Abu Ɗalibi ya taimaka ya riƙe shi. Wasu su ce wancan, haka suke kallon sa, suna ga bai kai. To haka abin ya tawar yau da magadansu, kuma wannan rashin ganin girman yasa suke iya faɗa masa ko me suke faɗa masa. Da haka yana daga sifar su, kuma ba za a daina ba har a naɗa ƙasa. Annabi ya ce kullama qudiya qarnun dala akharu, duk sanda aka yanke ƙaho wani ya fito. Hatta ya'ti ad-dajjal fi baqiyatihim, har dujal ya zo a cikin su, su ne za su yaye dujal. Ga su nan suke ta kashe kashe. Dama dujal da me zai zo da kashe kashe? Hujjar dujal ka bi shi ka samu yadda kake so, ka kibin sai kashe ka. Haka kuma duk mai rakiyar dujal da mai sharar fagen dujal bai da hujjar tauta kisa. Mai bin manzon Allah shine mai hujja ta burhani, kul hatu burhanakum, ya gamsar da kai da dalili, ya ja hankalinka da hujja, Ka gaskata shi irin wanda suka taru a nan, har ta kai ga matsayin da koda za a zo da bindiga ba zai gudu ba, saboda me? Ya san cewa ɗaukaka ce mutuwa gunsa, mutuwa dole a yi ta. Yanzu wanda ba su zo ba su rayu, in an rubuta za mu binne su, wallahi sai mun sa su a kabari. Ku kuma da kuka zo ko harbe ku aka yi a gunan, ɗaukaka kuka yi. Mutuwa Allah daraja ce da babu daraja irinta, ba duk wulakantacce Allah yake sa a kashe Allah ba, sai wanda ya isa a gun Allah zaɓi ne, ba kowa ce ba. To ko ba kowa ce kai bawa ga irin wannan ba, shine gamsarwa da hujja. Wanda aka haramta wa salafiya da su da masu goya musu bayan da duk suke ba su da hujja, sai dai sharri, sai ƙarya, sai kisa, sai zubar da jini. Kuma yau ta'adin nan da suke kowa ya san su ne, duk abin da ake a Najeriya na hargitsa ta kowa ya san su ne, kowa ya san ƴan salafiya ne, kowa ya san ƴan salafiya ne. Gatan da suke da shi ne kawai ya hana ai maganin fitina. Wasu suna da wasu na cikin mutane zaune, kuma su ne suke kwance a bayan mota a jasu fikir duk iri ɗaya ce. Malamin su guda sunansa Ibn Abdul Wahhab, kuma a cikin littattafansa wannan fitinar take, kuma ina ta yin binne masa wannan ya zo mu zauna. Koyarwarsa ce, fikirarsa ce, tunaninsa ce, addininsa haka yake. Mu ne alhamdulillah ba a taɓa samun mu da laifin fitina da kaza akan aƙida ba. Abinda muke faɗa kullum iyakar mu hujja, wanda ya ga ya bi mu hujja ya bi ba mu ba, wanda ya ga ba zai bi mu ba Allah bai aiko mu ba. Man sha'a wa man sha'a, iyakar abinda muke faɗa kenan. Ba a taɓa samun mu da laifin tuzguna wani ko matsa wani, balle yi masa dole sai ka shigo ba. Ga yadda duk ta taru a gunnan me tara ta gamsuwa, hujja ce ta tara ta. To wannan ita ce gayyar addini, ita ce gayyar manzon Allah. Daka wannan sifa ta su ga ta anan Allah yana faɗa. Na'am, za ka gansu suna sallah, amma in ji Allah ba irin wadda nake so bace. Yura'una nasa taryaci wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba sa ambatona, babbar alama sun ji Allah ba sa iya ambatona sai kaɗan, gun kiran sallah ko gun iqama ko sun ruku'u sau uku ko sun yi sujjada sau uku. Amma a dukuba a ware lokaci a ci a goma ai tai har mala'iku su zo su taya ka, ka gama su naɗa rahoto su tafi da shi, ba dan Allah yana da guba ba, dan a inda aka yi babu shi ba, a'a tsarinsa ne haka, hikimarsa ta shirya haka, su tafi su je su kai lissafin yan zikiri. Zikiri kawai ake wannan, a tare ana mala'iku su zo su tsaya su taya ana a gama su yi rakodin duk wanda yake guri, a tafi da sunan a kai wa Allah, ba dan Allah bai san su waye ba, dan girmamawa. Da haka babbar sifar munafiqai ita ce ne la yazkuruna Allah wala. Duk tsawon gemun mutum, duk yawan haddarsa, duk kakalansa, idan zai haddace sittu sahihin gaba ɗaya, in baya zikiri munafiki ne shi. Hasali ku sani, dama tun a wancan lokacin da hadda suka shahara ta Qur'ani. Salafiyar farko, ku koma tarjamar Zulhuwaisir za ku gani, in ya tsaya a raka ɗaya raba Qur'ani biyu ce. Yayin da Abdullahi bin Umar shekara 8 ya bai haddace Bakara ba, yana gwagwagwa da Bakara, yana cikin muwadda. Lokacin da Zulhuwaisir tun ya gaza zama gangaran, yana raba Alqur'ani gida biyu ya tama a raka'a biyu. Annabi ce dan wuta ne. Haka ina samari da ake rudar su da kakale, ba anan take ba, bincike a annabi yake gun mutum. Ko kai sahabi ne ka cutar da manzo Allah ko kare da manzo Allah, wuta zaka. In ka ga mutum aljanna annabi ya girmama. Allah kai mana sutura. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah sarkin da yake cewa wa iza zukira Allah wa da hushim azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa iza zukira alladhina min duni idza hum yastabshirun. Idan aka ambaci Allahu, idan aka ambaci Allah, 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 suna jin wannan, inji Allah, ish ma'azzat qulubuhum, zukatansu sai su yumke, sai zukatansu su baki, sai ransu ya ɓaci, sai su ji kamar su buɗe muku ta su harbe ku. Saboda me? An faɗi Allahu, Allahu da'imul hayy,
Allahu da'imul hayy,
Allah Da'imul hayy.
Allahu da'imul hayy.
Ishma'azzat qulubuhum. Ai alqur'ani ba zai faɗi magana ta faɗi kasa banza ba, dole ya zama akwai su. Idza zikira Allah, in an faɗa Allah wa da ishma'azzat, ana faɗarsa ishma'azzat qulubuhum, zukata su baƙi kirin, zukatansu su yimƙe, ransu ya ɓaci, maimakon me su murna. Aka faɗi wanda kake so, me ya kamata ka yi? Murna. Allah Allah, la ilaha illa Allah. Idan suka ji wannan sai su kamar su tashi dan murna, sifar mu'minai ce. Wasu kuma su ji kamar su mutu dan bakin ciki, sifar munafikai ce. Na'am, idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubuhum wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Kana faɗan wani ba Allah ba, sai ga suna annashuwa, sai ga suna annashuwa. Duk abin da za a gunsu daidai ne, banda ambatan Allah shine bid'a. Duk abin da za a yi daidai ne, banda ambatan Allah a gunsu shine bid'a. Banda girmama manzon Allah a gunsu shine bid'a. To wannan sifar su ce, Allah ya gaskata. Wal qa'il, godiya ta tabbata ga Allah sarkin da yake cewa wasbir nafsaka ma allazina da'una rabbahum bil ghadati wal ashyi yuriduna wajha wala tadu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع وكان أمره فرطا. واصبر يا رسول الله, haƙurtar da nafsaka kanka, daurar da nafsaka kanka, jure, haƙurce, daure akan ne ma'allazina da'una rabbahum, zama da waɗanda suke ambatan Allah, bil gadati da safe, wal ashi da yamma. Bayanin halkar safiya da ta dare Allah ya ce da ta yamma. Yana ta da manzala kakkarabu da waɗannan, kun san hikayar da ya saukarta. Mabuta gafala daga mabuta mulkin duniya da makami da dukiya suka ce su zauna da talakawa su zikiri ko su ibada ba tare, sai dai maki ya raba musu lokaci, sanda waɗannan ƙazamai matalaka za su zo su bauta Allah daban, sanda su kasaitattu za su bauta Allah daban. Shine maza ya fara tunanin, saboda yana ganin a maimakon ai ta wannan kitimin lijini ya zuba abin nan ga yaƙi ci yaƙi cinyewa, ya zai raba din. Yana fara wannan tunani sai wahayi, wasbir nafsaka, kul kai wannan tunani, in za su zo su shiga cikin talaka su ciwo su shiga, in ba za su tafi, Allah ba buƙatar su. Yuriduna jahu, yi haƙuri da waɗannan talakawan, waɗannan almajiran, allazina yazkuruna Allah qiyama wa qu'udan wa ala junubihim wa la ta'du aynaka anhum, kakka kau da idan ka kan wasu, turidu zinatal hayatid duniya, kana nufin waɗannan masu kyalkyalan duniyar, masu makaman duniya. To wannan dama sira'i ne gadajje, zaman lafiya tsakanin wanda ya kama Allah da wanda suka kama duniya da wuya. Kuma galiban su za su zo su haike maka, baka san da su ba, ba ruwanka da su, su ce ba su yadda ka ba Allah ba, ba za su ba, ba za ka bi shi ba, sai dai a bi su. Mu kuma Allah ya gaya mana a bauta masa shi kadai, a bi shi shi kadai. Abin da ya yadda a yi wa waninsa ban girma kuma mu ne, ba wani babba a faɗin ƙasar nan da bana ba shi girmansa, in dai ya san ni, na san shi, ina mu'amala da shi, ba zai tuhume ni da rana ɗaya da na nuna masa bai isa ba. Ina ba shi girma iya iko na. Inda wanda na taɓa ƙasƙanta shi ko a lafazi kai ko a isharata, ina son ya yi magana da in nemi gafararsa. A iya yaƙini na girmama manya kusan kafin ka sami kamar ni a dai tsare kunnan nawa da wuya. Mafi yawan da suka je yanzu suka kunshe ake cutar da ni da su, su suke cin mutuncin manyan, su suke wulaƙanta su. Amma mu dai alhamdulillah tafiyan mu babu komai sai ne sai girmama manya. Dan haka muna cewa walillahi alhamdu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Nan kai daɗe, barka da zuwa, barka da zuwa. Dan Allah a saurara kai. Na to. To.
Jama'a ne haka ne. Amma ban taɓa yi da an zan doka ce ba, da na saba doka ce ya zai sa ito. To amma dai inda ka san dai na wannan aiki ka sani, kuma lokacin makiran ma na je na yi karatu. Kiran ka daɗe dan Allah a tsakani da to alhamdulillah, kaga tsakani da Allah.
Jama'a ana magana
Da kuma an sanar da ni cewa ka'ida sai an sanar wannan na sani doka ce. To haka ne. Ya je DPO, ya je gun DPO. Malam Ashiru ya je, an tafi da shi, an kai shi dan ba ku haɗu ba. Ya je har ɗan ma ya zauna a can, aka tattauna, na tura wakilai na su Malam Jamilu, su a Mansur, suna ɗan dama sun je. To amma lallai da ɗin yaran sa ne ba su gaya masa ba na. To sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah mun gode. Allah ya
Jama'a gyara, a gyara.
Lafiya. A jama'a ana jigo. A da Allah ku saurara, da Allah ba tsarin mu ba ne irin wannan. Kowa abin da ya kawo shi shi za mu yi, kar mu ji wata magana daban. Jama'a ku da baya ku yan buɗe da'ira, kuna ji na? Wala tudi mana gaban na kalba an zikirina wacce ba hawahu wa kana amru furqa. Wala tudi kakai da'a ga man aghfalna qalbahu, wanda muka rafkanar da zuciyarsa an zikirina gaburan zuciyarmu, wa kana amruhu furqa. Da fata na ji. A wani ƙari godiya ta tabbata ga Allah ne cewa wala tadurjil ladina tuna rabbahum bil gadati wal ashiri da wajhahu. Kakka kori waɗanda suke ambatan Allah da safe da yamma suna neman wajahu yaddarsa. Ma alayka min hisabihim min shay'in, ba kai ne za ka yi musu hisabi ba. Wa ma min hisabika alayhim min shay'in fataqur da fatakuna min az-zalimi. Ba kai ne za ka musu hisabi ba, su ma kamar da ba su za su yi maka ba, ni ne zan yi. In ka kore su ka zama cikin azzalimai, in ka kore su ka zama to. Wannan ayoyin sun isa falalar zikiri ko ba su isa ba? Da haka bari mu tafi zuwa ga fikira ta gaba. Wassalamu ala sayyidina wa qa'idina ila rabbina sayyidiz zakirin mustaghfirin. Tsira da aminci su tabbata ala sayyidina bisa shugabanmu wa qa'idina ila rabbina zuwa Ubangiji sayyidiz zakirin mustatirin, shugaban masu ambatan Allah tukuru, mustatiri shine tukuru. Shine malam ke cewa li'anna man ahabba shay'an akthara min dhikrihi qahran wa fihi istatara. Duk wanda ke son abu aksara zai yawata min zikiri yawan ambatan wannan abu qahran dole, wa fihi cikin wannan abu kuma istatara zai dukufa, zai dukufa. Shine Allah yake faɗa a nan, yana yaban shine a nan nake istishadi larar zaki kayan ila rabbina sayyid zaki la mustatiri, waɗanda suke ba dare ba rana sun dukufa a ambatan Allah. Watir yaƙi zalil qulubi, wanda shine sinadarin magunguna na ciwon zuciya. Duk wani irin nau'in ciwo annabi yana maganin sa. Wa mumiddul arifina, mai yi wa arifai madadi, mai ƙara musu haske daga gare shi. Madadi na arifai sawa'un annabawa ne, sawa'un auliya'u ne, sawa'un muminai ne, sawa'un musulmai ne, kai har mala'ikun ma shi yake musu madadi. Shine nake faɗa hasken ka shi ya ɗauki haske na tajallin samuwa. Kumfa ya mai dubar isa take yawa ya cika cikin hijabin kudura, fa'alu mai kudura cikin aiki. A nan ne ya raba huɗu huɗu, Ya fidda kasan farko cikin huɗu, ya kasa sa huɗu kan yanyan ƙarshe, ya yi mata madadi, sai ga halittu na fita yadda ya so ba adadi, sammai bakwai, ƙasai bakwai, kogi bakwai, kwana bakwai, rana da taurari, wata, duwar wasu, tsakon kwani, rairai, jigayi, tsaunuka, ga falakai 14 aburaju suna ratse da su, mala'iku da aljanu, allo gaban alƙalami, arshi da farshi, ɗan dakon arshin da kursi karkashi, rafu sayoyin magarya ta cikewa, burbuɗi jannan saman masu kan duk wasu ke burbuɗi zuwa ƙarshen abin da yake na haƙiƙar madadi Muhammadi, al-madadul Muhammadi. Dukkan imdadatu na hasken Allah ta kan manzon Allah ne. Malam na cewa shine ma'anar faɗin Allah, ma'anar haƙiƙa ta faɗin Allah, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fatatnahuma wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. Yace al-ma'u din na haƙiƙa manzon Allah shine mumiddi na haƙiƙa ga kulli shay'in. Wa mumiddul arifina nafuratu adwa'ihi lama'a, shawar Ubangiji wadda take barin ruwan ma'arifa. Duk wani tsiro daga wannan shayar ya samu danshin da ya tsara tun kafin sa zuwa bayyanarsa, tun kafin bayyanar manzo Allah har zuwa bayyanarsa, shi ya shayar da dukkan arifai. To kuma a wannan yare yake faɗa dukkan waliyai daga shi suka sha, ma'ana na hura ƙarama kenan. Shi ko daga ina? Dukkan waliyai daga shi suka sha, shi ko daga khairul khalqi ya sha, khairul makhluqi ga jalla ya sha, har zarhandi mafaɗin magana. Uban magana ya ɗaya sa'a ba su cin masa, shi ko daga khairul khalqi ya sha. To shi ko khairul khalqi fa daga jalla ya sha, daga nan kuma suke yaro ka annaha kawkabun durri masal nurihi ka mishkatin fiha misbah al misbah fi zujaja az-zujaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsasu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi wallahu bi kulli shay'in alim. Wannan sifar ce ta manzon Allah. Sai mun zo tafsiri a cikin Jawhul Fara, a nan za a yi bayanin ma'anar haƙiƙa, ba ma'anar zahirin aya ba, ma'anar baɗininta. As-salatu wassalamu al-atammani akmalani afdalani alammani aqrani aksarani a'ammani ajlayani ajallani a'baqani anwarani ala nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-qa'il. Tsira da aminci mafiya cika, mafiya kammaluwa, mafiya fifiko, mafiya daɗuwa, mafiya ƙaruwa, mafiya haske, mafiya ganewa, mafiya yayewa, mafiya bayyana, mafiya tarwai daga haskace haskaken Allah kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su tabbata ga Annabi Muhammadu al-Mustafa alƙa'il mai cewa ma amila ibn adam qattu an jalahu min azabillahi min zikrillah. Dan adam bai taɓa yin wani aiki ba da ya fi tseratar da shi daga azabar Allah irin zikiri. Duk wani abu da yake nisa ta ba da azaba babu kamar zikiri. Zikiri shine daraja ta ɗaya gun tserar da bayi, saurin kai su ga Allah. Ai a zikiri kai ne uwata a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga amada. Aya zikiri kai ne ubana a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga amada. Aya zikiri kai ne uwata a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga amada. To madalla da wanda bai da gata sai zikiri. Allah ka daɗa zama gatan mu, kar ka jingina mu da waninka ya Allah. Allah wanda duk ba kai ba ka wadatar da mu gabaransa kowa, wanda duk ba kai ba Allah ka wadatar da mu gabaransa ko shi ne wa. Don haka wannan abu da muka kama shine babban ubangida. To yayin da yake da ubangida sunansa zikiri, akwai wani mahaluki da zai zama ubangidansa?
A sai dai ban girma, amma ba a yin ubangida biyu, ga zikiri ga wani, ba a yi. Yawwa, mun a shirye muke mi ban girma, amma ba a shirye muke mi ubangida ba, saboda muna da ubangidan da ba a mai abokin tarayya. Ba mu da wani ubangida sai shi, sai dai mutunta wannan akwai. Amma muna ga duk mai zaton mu zama bayi ga sarakuna biyu, muna ga wannan sarkin mafarki yake. Sarki ɗaya ne ya mu, shi kaɗai muke bauta. Duk wani sarki sai dai mu girmama shi, amma ba za mu bauta masa. Wannan a shirye muke ko yanzu mu mutu a kanta. Dan an je kabari ma nan za a tambaye mu sarki nawa ne, za mu ce ɗaya ne. Haka ga duk wani sarki saki ne ya mutu a saki. Sarki ɗaya muka sani, allazi la yamutu wa la yafutu. Sai dai in an mutunta mu mutunta, in an mutunta mu ba za mu iya rama ba, ba za mu ga Allah ya rama mana. Wal qa'il, manzon da yake cewa ana ukhbirukum bi khairi a'malikum wa alqaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa min an talqaw aduwwakum fataribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bujiro tambayoyi, ya ce ba ya ku labari ba da mafi alkhairin ayyukanku, mafi tsarkin tagun mamallakinku, mafi darajar ta a darajar ku, mafi alkhairin ta daga ci da zinari da azurfa, ma'ana dukiya, kai mafi daraja daga ku aran gama da magauta a jihadi, ku saru wayansu su saru wayanku ku yi shahada. Wannan aikin yafi duka waɗannan. Ku ji da kyau, in ji manzo Allah. Yace da sahabbai, ba na gaya muku wani aiki ne haka ba? Suka ce bala ya rasulullah, ai lalle ko muna son mu sani ya jakadan Allah. Qala, sai annabi ya ce zikrullahi azza wa jalla, zikrullahi azza wa jalla. Wannan aikin mai wannan falalolin shine yawan zikirin Allah. Ba wani abu da ya kai ya zikirin Allah falala gun Allah. Wa ƙari godiya ta tabbata ga wancan mun kawo hadisai a ayoyi, ga kuma hadisai muna buɗe muƙaddimar littafi da su. Yace asiru min zikirillah, ku yawaita zikirin Allah, hatta ya kulu, har su ce muku munafiquna, har su dinga ce muku munafiqai. A wata riwaya ta kulu mura'una, har su ce muku masu riya. A wata riwaya hatta ya kulu majnun, yi ta zikiri har a ce maka mahaukaci. Shine malam ya ce idan sun ce ne hauka muke muce ne da su, fama da haukan ambatan mai Muhammada. Wanda da arifai ke cewa qalu jununtu bima ahwa fa qultu lahum ma lazzatul aishi illa lil majanin. Suka ce mun kai kawo gaji a cikin wannan abin ƙaunar taka. Sai ce ai ku ne ba ku sani ba, babu daɗin rayuwa ga wanda bai haukace a abin da na haukace ba. Na'am junintu fahatu ma junintu bihi in kana yashfi jununi la talumuni. Sakarin jama'a umarni ne mu ambace shi mu ɗimo ce da son mu zan bayan hakika, har su ce mana ne mahaukata. To sannan buƙata ta biya, sannan abun Allah ka zama ni'mal abdu. Allah mun gode ma. Wal qala ya ce zamaratun bi riyadil janna farta qalu ma riyadil janna qala ila dhikri. In kun wuce dausayin aljanna farta'u, ku yi kiwo. Qalu suka ce ma riyadul janna, me dausayin aljanna? Qala ya ce ne ila dhikri. Allah raya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Akan zikiri ka kashe mu muna cikin Allah raya mu kan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Raya mu akan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Umarni ne in kun wuce dausayin nan, in ji annabi ya ce da aljanna kenan. Dausayin aljanna ne. Duk kun da ya tare na zikirin jama'a Allah ya ce rawdatun ne min riyadil janna. Idza marartum biha farta, kakku ce sai kun shiga. In kun shiga ku yi, ku zage, ku dage ai da ku. Wata maza Allah na gida ga gashi ya jirko da gudu ya fito, ya rasulullah, ya ce zikirin da kuke ne sakina take sauka, na fito na samu rabona.
Wal qa'il, godiya tabbata ga sarkin da ya ce laysa ta manzon da ya ce laysa tasaru ahli jannati ala sa'atin marrat bihim la illa sa'atan lam yazkuru Allah azza wa jalla. Mutanen aljanna ba sa nadama akan wani abu dan komai akwai. Dan fiya ma tace lamfusu wata nazul a'yunu, illa abu ɗaya ne suke nadamar sa lokacin da ya wuce a duniya ba a zikiri ba. To wannan ko kana aljanna sai kai nadamar sa. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wal qa'ili, ya tabbata da aminci ga annabin da ya ce kalamu ibn adama kulluhu alaihi, duk abin da dan adam yake furtawa zunubi ne gare shi, illa amran bi ma'rufin, sai umarni da alkhairi, wa nahyan an munkarin, ko hani ga mummuna, aw zikran lillahi azza wa jalla, ko ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Duk abin da zaka furta an ba kunnan na ban ji manzo Allah a lahira sai ya zama nauyin hisabi gare ka. Me zaka je ka tara a lahira ka ta murna? Yawan ta zikiri. اللهم صل على محمد وسلم وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
اللهم صل على
محمد وسلم وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
اللهم
صل على محمد وسلم وعلى آل سيدنا محمد وسلم. صل وسلم لآمد من ينظر في الليل كي ينظر المظهر.
صل وسلم لأحمد
من ينظر بالليل كي ينظر يا محمد يا رسول الله.
محمد يا رسول الله.
محمد محمد تعال معي تعالى عليه الله في كل زمان. محمد محمد تعال معي تعالى عليه الله في كل هكذا الرأي قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Wannan duk wanda ya tsaya da wannan fahami Allahu ya ci ribar zuwa duniya. Allah ka rabautar da mu. To duk wani abu a duniya da ba zikirin Allah ba, in ji Allah ya ce taɓewa ne. Wallahi ya tabbata ga aminci ga annabi ga manzon Allah wanda yake cewa ya qulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'in. Ana ni inda zanni abdi bi, ina gun zaton da bawaye mu. Daka Sheikh Abdul Ghani Annabulisi yake cewa zambak maghfur aibak mastur la takhaf ya Zaid hassin billahi zan. Kyautata wa Allah zato, kakka zata ko abu da yafi ƙarfin Allah. Ka ji wa Allah mai kyakkyawan zato ga Allah, sai ka tadda Allah ya ma kyakkyawan tanaji. Kamar ga kai wa Allah kallon gazawa, sai ka tarar da gazawa, ba shi ya gaza ba, kai ne. Haka yadda kake ganin yadda Allah yake a gunka kake ganin sa. In ka ga Allah ta waya daga kai ne, yi ƙoƙarin ka cika shi sai ka ga cikar. Kamar madubi ne, shi madubi ba ruwansa, abin da ya tsaya gabansa zai nuna. Ka yi fudu-fudu sai ka ganka ka yi kazanta ba kyau, ka yi kwalliya sai ganka fes, yana bin madubi. To haka Ubangiji yake. In ka ga Allah tas, To zuciyarka ka wanke. In ka Allah dakal dakal daga zuciyarka duhun yake. Wa ana ma'ahu za zakarani, fa in zakarani fi mala'in, in ya faɗe ni a jama'a, zakartu fi mala'in khairu min mala'i. Wa in zakarani fi nafsi, in ya faɗe ni a ransa, zakartu fi nafsi, zan faɗe shi a zati na. In ya faɗe ni a taro, kun ji fa na faɗa Allah a taro, shi yasa muke yi a ɗaki mu fito kuma mu yi a taro ɗin, saboda kowanne da irin falalarsa. Allah ka rabotar da mu. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi tayyibin tahirin mutahharin wa sahbihi allazina walahu wa nasaruhu wa awahu wa taba'u hadiyahu wa lam yukhalifu sabila wa sunnata ulaika hum siddiqun wa man tabi'ahu min ummati bi ihsanin ila yawmiddin. Tsira amince tabbata ga alayensa tsarkakakku ababen tsarkakewa da sahabbansa waɗannan da suka jibince shi, suka agaza masa, suka karɓi bakuncinsa, suka bi shiriyarsa, ba su saɓa wa koyarwarsa ba, ba su bar sunnarsa ba. Waɗannan su ne siddiƙai, da su da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa, suka bi shi sallallahu alaihi wasallama da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا الله. يا مولانا أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا. الله ذو الجلال والإكرام والعزة القاهرة، ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة. والإكرام والعزة القاهرة، ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة. آمين آمين يا رب العالمين. آمين آمين يا رب العالمين. صلوات زكيات طيبات على محمد، زكيات طيبات على محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد. سلم على سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آله. أنت فينا، أنت فينا، أنت فينا، لا تؤثر يا حبيب وأنت فينا، أنت فينا لا نؤثر يا حبيب وأنت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أسودنا وأمس الملك لله والكمال والسلطان والقدرة. أقبلنا على صفة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ملة أبينا إبراهيم صلى الله عليه وسلم، نبيا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه، ونعوذ بك أن نشتري به سوءا أو نجره إلى مسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن حاكما وإماما. برحمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita.